Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akan wannan duniya wadda ba matabbata ba, wadda duniya ce ku so fana'u, tunda har kana numfashi har kina numfashi, dole sai ka tafi, wallahi ke ma sai kin tafi. Ba makawa a cikin wannan bayanin. Ba na ganin wani dalili da zai ja min ko ya ja miki ko ya ja ma duk wani mai hankali da tunani wanda ya san ko mu jima ko mu daɗe tabbas sai ya mutu, sai ya mutu. Ban ga dalilin da zai sa ka je kai ma ɗan uwanka mugun abu ba. In dai akan wannan duniya ce. Duniya ce ga ta nan, masu kuɗi sun mutu, masu ilimi sun mutu, masu sarauta sun mutu, jariri ma da aka haifa yau ya mutu, kuma kabarin nan sai an shiga, kuma la shakka fihi a cikin shi, kuma wallahi tallahi sai an yi hisabi. Me zai ja maka kai ma ɗan uwanka sihiri? Me zai ja miki ki ma 'yar uwarki sihiri? Meye wannan tunanin da yake zuwa kanku akan wannan 'yan ƙanƙanuwar rayuwar da za a yi wadda bata wuce shekara 80 ko 100 ba? Ba ma goyon bayan zalunci, sannan kuma ba ma goyon bayan yin sihiri. Idan ya zamanto an zalunce ka ko an zalunce ki, Allah Subhanahu wa ta'ala baya bacci, kuma shi ne mai sakamako, kuma yana sakan kama wanda aka zalunta tun daga nan duniya. Sannan idan an yi jinkirti an jinkirta, gobe kiyama za ka ga zaluncin da aka yi maka. To ki yi haƙuri, ka yi haƙuri, kar ka ce za ka ɗauki mataki ya zamanto kun zama biyu. Wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya ice ne wanda muke sarrafa shi, wanda ake hayaƙi da kuma wanda ake sha. Muna yin shi ne domin abubuwa da suke faruwa a society ɗinmu. Wannan ƙaiƙayi koma kan masheƙiya yinsa muke yi domin abubuwan da muka gani da idonmu, da wanda muka ji da kunnenmu, da kuma wanda muke gani a kan zamantakewar Malam Bahaushe a arewacin Najeriya. Amma ina son ku sani, babban magani shine tauhidi da riƙo ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu wani abu, afuwan. Na'am, babu wani abu da ya fi tauhidi. Wannan muna yin shi ne a babul tajariba, kuma an gwada ɗin yana yi, insha Allahu. Duk mutumin ko duk macen da ake tunani akwai sihiri a jikinta ko akwai sihiri a jikin shi, ka dafa wannan garin ka sha kuma kai hayaƙi. Bi iznillahi rabbi kun yi bankwana da wannan sihirin ko ma wani iri ne. Harka ce ta iska, harka ce ta mayu, harka ce ta waye da ku Hausawa kuke faɗa, shi yasa muke faɗa. To duk waɗannan abubuwa da na lissafa, wannan ƙaiƙayin koma kan masheƙiya, insha Allahu rabbi, ki hayaƙa a jikinki ko ki hayaƙa a ɗakinki ko ki hayaƙa a bayinki ko ka hayaƙa a jikinka, in Allah ya yarda ka dafa ka sha, za ka yi mamaki cikin yardar Allah. Shi ya sai da imanin shi domin ya maka sihiri ko ya miki sihiri. Ke ma kin je kin ba da kuɗi, kin yi asarar kuɗinki, kin yi asarar imaninki domin a rama miki, kun zama ɗaya. Tsaya ga tauhidi. Ma asabaka min musibatin illa bi iznillah. Babu wani abu da zai same ka wallahi sai abin da Allah ya kaddara maka. Ka riƙe wannan tauhidin, za ka tsira a duniya. Sai mun ji ku.